Ɗan shekara 19 wanda yake sanye da namba 19, an dake su, an ba su fanarti, suka samar da ƙwallon. Ga lissafi yanzu ƙwallaye 14 kenan tare da tawagar ƙasar Sifaniya a wannan da kyautan man of the match karo na farko, sannan kuma ya kasance da ƙwallonsa ta farko internationally cikin sati guda, ƙwallaye biyun da suka kasance muhimmai ga Spaniya. Duk da rashin nasara, amma Kylian Mbappe ya jagoranci tawagar Spaniya zuwa yin bankwana da masoyansu tare da alhinin faduwar da suka yi wanda bai ba su damar zuwa wasan ƙarshe. Amma bari na fara bayanan a buɗe cikin wani kundin da zai kasance jinjina ga Spaniya, wanda ya kasance zuwa wannan lokacin a gasar cin kofin duniya ƙwallo ɗaya kawai aka saka a cikin ragar tawagar Spain. Wannan ya kasance ƙoƙari na musamman haɗin Cubarsi da kuma Laporte. Zai kasance abin duba da ƙoƙarin mai tsaron gidan da za a buga tambura a wannan lokacin. Spaniya ta yi abin ban mamaki. Sun sake komawa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya karo na biyu bayan wanda suka yi a shekara ta 2010. A wancan lokacin su suka tafi da kofin, ƙwallon Andre Iniesta da ta kasance ƙwallon zinare daga mintunan ƙarin extra time sai ta kasance abin tunawa. To amma yanzu zai kasance doka tamburan su Lamine Yamal, dan matashin da ya cika shekara 19. Yanzu lissafin shekara 19 da kwana ɗaya ne suka samu damar korar Faransa, wannan sai ya kasance abu. Ƙwallon Pedro Porro ta kasance wata muhimmiya ga ɗan wasan. Ƙoƙarinsa da shi da Marc Cucurella ya nuna bajintar daƙile guje-gujen 'yan wasan Faransa. Wannan ya kasance ya bashi kyakkyawar damar da ya zama man of the match da kuma tasirin da ya nuna wanda zai zama abin kallo. Tafiyar Sifaniya abin duba zuwa wasan ƙarshe, mafarkin 'yan wasan. Lashe kofin duniya karo na biyu, Pedro Porro ya samar da ƙwallo biyu yanzu. Kafin wannan lokacin zai iya kasancewa bai da wata ƙwallo a wasannin ƙasa da ƙasa ga tawagar Spain, amma cikin sati lissafin ya canja, ƙwallon da ya samar a fafata su da Austria sai ya kasance mafarin lissafin ƙwallonsa ta farko international. Sannan sai ya kasance yau ya samar da ƙwallon da ta kasance abin duba, ƙwallon da ta ƙara tabbatar da nasarar Spaniya akan Faransa, wadda ta kasance ta sama musu salamar nasarar tsallakawa zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na 2026. To amma fa Luis de la Fuente ya cancanci jinjina ta musamman, domin cewa kada ku manta suke riƙe da kambun Euro, waɗanda zai kasance sun samu nasarar ɗaukar wannan da doke tawagar ƙasar Ingila a wasan ƙarshe da ci ɗaya mai ban haushi. Sannan mu dawo mu yi duba, sun zama alaƙaƙai ga Faransa a gaɓar da ya kasance sun kore su a semi final na Euro, sun kore su a semi final na Nation League, yanzu kuma sun sake koransu a semi final na gasar cin kofin duniya. Wannan ya kasance wani abin duba daga maganganun 'yan wasan Sifaniya, tasirin Spain ya fito a bayyane yayin da mai horaswan ya riƙe kansa cikin falsafar da ya kasance ya samu daidaiton da ya hana Faransa nuna tasirinsu. Didier Deschamps ma rikicewa yayi, ya rasa me zai yi. Ɗaya daga cikin 'yan wasa biyun da suke da mafi yawan ƙwallo a gasar cin kofin duniya na 2026, ɗan wasan da yake da mafi yawan GA a World Cup na 2026, amma ya gaza samar da ƙwallo, ya gaza samar da assist a fafata da suke da Spaniya yau. Ya doka ƙwallo sau huɗu ne, ma'ana harbi, sannan babu wani harbi da ya wanda ya tunkari raga kai tsaye wanda za mu kira da shot on target. Wannan wata bajinta ce ta musamman wanda za a jinjina 'yan wasan Spaniya wajen ganin cewa sun dakatar da tawagar ƙasar da ake kallonta mafi hatsari a wannan lokacin. Tawagar ƙasar da take da 'yan wasan gaban da suka kasance mafi barazana ga kowace tawagar baya. A wannan lokacin Sifaniya sun tafi da clean sheet, wanda ya kasance shine babban abin burgewa. Za mu jira daga shekaru 4 masu zuwa domin sake ganin wani kyawun tasirin ɗan wasa Kylian Mbappe a gasar cin kofin duniya. Sifaniya sun dakatar da shi a wasan kusan na ƙarshe, ya yi ban kwana da gasar, yayin da ya kasance ya tafi da tarihin da ya zama abin duba a gasar. Wasanni 20 da ƙwallo 20, haka zalika ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da suke da mafi yawan ƙwallaye a tarihin gasar. Ɗan wasan da yake da mafi yawan ƙwallaye a zagayen kora. Ɗan wasan da ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke da ƙwallaye uku a wasa ɗaya. Ɗaya daga cikin mafi ƙarancin shekarun da ya samar da ƙwallo biyu a gasar cin kofin duniya back to back a wasannin gasar. Kylian Mbappe ya yi bankwana da gasar cin kofin duniya yayin da ya kasance cikin rukunin 'yan wasan da suke da mafi yawan tasiri a wannan lokacin. Komi ka iya canja daga lissafin wasan gobe zuwa wasan ƙarshe idan ta haɗa Sifaniya suna nan suna jiran wanda su. Ba kowa ne ya yi tunanin ƙarshen zai kasance haka ba, amma cikin kundin tarihi da tsammaninsu shine bayan sun yi back to back su samu dama ya kasance karo na uku sun tsinci kansu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya a jere. Sai dai Sifaniya ta ce a'a, tana so ta sake komawa wannan babban daren wanda ta taɓa ta kanta Afirka a shekara ta 2000. Kada ku manta, Pedro Porro shine gwarzon tarihin yau. Pedro Porro zai kasance cikin 'yan mazan jiyan da suka taimaka Sifaniya zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin. Amma bana so in kare batuna ba tare da jinjina Rodri ba, Fabian Ruiz da kuma Dani Olmo. Musamman ma Dani Olmo. Tasirin ɗan wasan.
Wajen sarrafa ƙwallo, ba da ƙwallo daga mabambantan gurabe, taimakawa Sifaniya samun daidaito, ya kasance abin duba a yau. Olmo ya nuna bajinta. Daga ƙarshe kuma sai na rufe muku da kundin cewa Oyarzabal yanzu yana da ƙwallaye guda biyar a gasar cin kofin duniya na wannan lokacin tare da sannan kuma yana da jimillar ƙwallaye 14 a mabambantan wasanni da ya kasance a wannan kakar ya samu wakilcin ita Spaniya. Zai zama abin duba a gabar da duniya ba ta jinjina abin da yake yi, ba ta kallon irin tasirin da yake nuna, amma ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suke taimaka Spaniya wajen samun daidaiton nasarar manyan. A duk lokacin da ya kasance kana da structure, kana da team mai kyau, to kana buƙatar zuciya. Wannan zuciyar idan ta haɗu da team, sai ka kasance unstoppable. Spain unstoppable.